Yarena Addinina, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim.
Ba su Naja'atu kaɗai ba, har su Gwaggo da babansu nan da nan suke yi da Iman ta shiga ransu, saboda waɗannan kyawawan ɗabi'un nata. Inda ta fi burge babansu shi ne, tunda Iman ta zo gidan nan, ya huta da bugun ƙofar ɗakin su Naja'atu da asuba. Kafin ya zo ya tashe su, sai ya tarar Iman ta tashe su tuntuni har sun yi sallah. Haka kuma take zama ta buɗe Alƙur'ani ta yi ta kwarara karatun Alƙur'ani da ƙira'arta da muryarta mai daɗi har garin Allah ya waye. Dole su Naja'atu suka fara koyi da ita. Gwaggo kuwa, Iman ta ƙara shiga ranta, saboda rashin son jikinta akwai aiki, ko an hana ta ba ta hannuwa. Kafin su ankara ta gama aikin gidan kakaf, har aikin da ba sa yi kullum Iman ta ƙirƙiro shi, kamar cire yana da wankin banɗaki kullum. Su Naja'atu masu son jiki sun yi farin ciki da zuwan Iman gidan nan, saboda hutawarsu kawai suke yi. Ko Gwaggo ta koro su ta ce su zo su taya Iman aiki, sai ita Iman ta hana su, ta ce su bari kawai za ta yi, ko kuma idan tana gudun kada Gwaggo ta yi musu faɗa, sai ta ce musu su samu waje su zauna, su dinga yi mata hira tana aikin. Nan da nan suka ji sun shaƙu da Iman. Matsalar ɗaya ce wacce take kawo musu illa wajen ƙara shaƙuwa da juna, ita ce Hausa ba ta ishi Iman ba, tana so ta faɗi wani abu da yawa da yaren Hausa ba ta san shi ba, haka idan suka faɗa ba ta cika ganewa ba. Harshenta ya fi kama da na Fulani, wani lokacin ka ji kamar Larabci ne ya fi yawa a bakinta, Hausa dai kaɗan-kaɗan take ji. To inda Allah ya tarfa wa wannan matsalar tasu ta bambancin yare ruwan sanyi shi ne, daga baya sai Iman ta fuskanci Gwaggo tana jin Fulatanci, ita ma ashe Fulatanci ne yarenta, sai suka fara yaren, sannan sai suke Turanci tsakaninta da Zubaida da Naja'atu da Suhaib. Babansu kuma da ya fuskanci tana jin Larabci, sai shi ma suke yarawa. Duk da ba zai iya doguwar hira da ita ba sosai da Larabci, bai ƙware ba. To fa yare ake zubawa a gidan nan kala-kala. Suhaib ya yi ya yi Iman ta saki jiki da shi, su saba, su dinga hira, abu ya faskara. Ta ƙi yarda su saba, kunya ce da ita sosai. Daga gaisuwa babu abin da take ƙara ce masa, sai dai idan ya yi mata tambaya ta amsa, ta miƙe ta shiga ɗaki, saboda ita ne ma ya fara zama da ƙannensa yana hira. Idan ya zo ya same su suna hira. Amma ɗif zai ji Iman ta ɗauke wuta ta daina zuba labari, ta hau gyara mayafi tana tura gashi cikin ɗankwali. Idan ta sunkuyar da kai ƙasa ba za ta ƙara ɗagowa ta kalle shi ba, balle su yi hira. Bayan zuwan Iman da wata guda, ta nuna sha'awarta ta shiga makarantar Islamiyyar su Naja'atu da Zubaida. Bayan sun shaidawa shugaban makarantar cewa za su kawo sabuwar ɗaliba, ya ce su biya mata kuɗin wata sai ta fara zuwa. Iman da Zubaida da Naja'atu suna tashi da sassafe su yi aikin gida su yi wanka, duk da ba kayan makaranta suke sawa ba, sai su saka manyan hijabansu, wani lokacin Iman takan saka ƙatuwar niƙaf ta rufe fuskarta, su ɗauki jakar littattafansu su tafi. Ajinsu ɗaya, kasancewar nan ne ajin manya waɗanda suka yi nisa. Sun sauke Alƙur'ani tuntuni, hadda ake koya musu. Da aka gwada Iman don a san wanne aji za a saka ta, sai suka ga Iman har ta wuce 'yan manyan ajin, saboda ta yi nisa sosai a hadda. Haka a fannin hadisai da sauransu. Tunda babu aji na sama da na su Naja'atu, sai suka saka ta a cikin ajin kawai. Iman ba ta wasa da karatunta, akwai hazaƙa a gida da makaranta. Ko da yaushe ka ganta da littafinta a hannu tana karantawa, idan ba ta da aiki. Haka take ƙara koya wa Zubaida da Naja'atu inda suka kakare. Gwaggo ma ba a bar ta a baya ba. Ta yarda da hankali da natsuwar Iman, don haka take zama da Iman tana koya mata karatun Ƙur'ani. Yau Alhamis babu makaranta. Bayan duk sun tashi da asuba sun yi sallah.
Kamar yadda 'yan makarantar suka saba, sai kowacce ta zauna a kan abin sallarta, ta buɗe ƙur'aninta tana karantawa, har sai da gari ya washe. Naja'atu da Zubaida suka gyara shimfiɗa suka sake kwantawa, suka buɗe wani sabon barcin da ba su samu sun yi ba, saboda makaranta. Iman ta miƙe ta fito tsakar gida don ta gaishe da Baba da Gwaggo, sai ta ji tsit babu kowa. Da alama dai sun koma barci. Ta juya za ta koma ɗakinta sai ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Tana juyowa sai ta ga Baba ne ya fito daga ɗaki ɗauke da wata baƙar leda a hannunsa. Ya yi wanka ya yi kwalliya, yana ta ƙamshin turare. Ta yi sauri ta durƙusa har ƙasa, ta gaishe shi cikin harshen Larabci. Ya amsa cike da fara'a, ya shaida mata yau Kano zai je, sai gobe zai dawo. Idan su Naja'atu sun tashi ta faɗa musu ya wuce. Ta amsa masa da to, sannan ta yi masa fatan Allah ya kiyaye hanya. Ya fita, ita kuma ta koma ɗaki ta cire hijab da doguwar riga baƙa da ke jikinta. Ta ɗaura wani tsohon zaninta wanda ta mayar da shi na aikin gida. Ta sanya wata yaloluwar riga fara t-shirt. Ta ɗaura ɗankwali ta fito tsakar gida don fara aikin gidan. Tsakar gida kaca-kaca saboda sun sha hirar dare, an ci gyaɗa an sha rake. Duk an zubar a tsakar gidan. Kwanukan da aka cicci tuwo ne a watse a tsakar gida, wasu a kicin, wasu kuma an kai su wajen wanke-wanke kusa da rijiya. Iman sarkin tsafta ta tsaya kawai tana kallon tsakar gidan saboda mamaki da takaicin da ya dame ta a zuciya. Tana faɗin, dama haka muka yi da tsakar gidan nan jiya da daddare a duhu ban share ba. Yanzu a dattin nan muka kwana? Ga babban abin kunya. A haka Baba ya fito ya ga tsakar gidan nan, zai ce ba mu da amfani a gidan. Ta ma rasa ta ina za ta fara. Wanke-wanken za ta fara ko shara? Sai ta tsayar da shawarar ta haɗa kayan wanke-wanken, ta fara share tsakar gida da kicin ɗin. Haka kuwa ta yi, ta share gidan tas, abinka da siminti ya fita ya yi fes, ko tsinke ba ta bari ba. Ta tattara ta kwashe, sannan ta ɗauko kujera da omo bayan ta jawo ruwa a rijiya. Ta zauna ta fara wanke kwanukan da suka bushe da tuwo miyar kuka. Suhaib shi ne ya dawo daga rakiyar mahaifinshi. Ya raka shi har bakin titi ya hau mota, sannan ya dawo gida. Yana sako kai cikin gidan sai ya ga Iman a zaune tana wanke-wanke, kanta a sunkuye a ƙasa, bata gan shi ba, kuma ƙaran kwanukan da take wankewa ba su bar ta ta ji motsin shigowarsa ba. Ya tabbata Iman bata zaci zai shigo a daidai wannan lokacin ba, kuma bata zaci yana kallon ta ba. Da ta ruga ɗaki ta sako hijabinta, ba za ta zauna da ɗamammiyar rigar nan a gabansa ba, saboda ba ta buɗe ko wutsiyar gashinta a gaban wani namiji. Iman ta san addininta, ta san darajarta na ƴa mace, ga ta da kunya. Da ya tabbatar bata gan shi ba, sai bai bari ta gan shi ba. Ya ja da baya a hankali ya koma wani ɗan ƙaramin windo ya tsaya yana leƙenta, domin yana kokwanto ko ba ita bace ba ma, saboda shi har yanzu bai ma ƙare mata kallo ba, balle ya san ta sosai. Tsakaninsa da ita, ya ganta a lulluɓe cikin hijabi ta durƙusar da kai ta gaishe shi, wani lokacin ma fuskarta a rufe da niƙaf, ƙafarta da safa. Ya san fara ce, amma bai ɗauka tas-tas kamar haka ba. Ya ƙura wa fuskarta ido yana kallon hancinta. Ga wani lumsassun ido mai ɗauke da fari tas da baƙar ƙwayar ido dara-dara. Gashin girarta mai taushi a kwance. Bakinta ƙarami daidai ita. Suhail ya shiga tunani a zuciyarsa, anya kuwa wannan ba 'yar Larabawa ba ce ba? Kai dole ruwa biyu ce, ko uwarta ko ubanta a samu Balarabe. Tana da tsananin kyau wadda ko a mata sai sun tsaya sun kalle ta, sun ƙara kallonta bare namiji. Suhaib ya nisa ya ce a zuciyarsa, lallai dole ki ɓoye wannan kyawun naki, saboda mu a nan ƙasar baƙaƙe za ki zame mana tamkar wata zinariya abar kallo abar sha'awa.
Wanda kowa yake fafutukar tara kuɗi ya mallaka, domin zinari abin ado ne ga mata, ƙadara ce ga ɗa namiji, shi ya sa kowa yake son ya mallake shi. Allah ka bani Iman. Allah ka sani ina son Iman tun ranar da na fara ganinta har cikin raina. Ɗankwalin kanta ne ya sulluɓe zai faɗi. Duk da hannunta da baƙin tukunya, ta yi ƙoƙarin sa bayan hannunta ta dafa ɗankwalin don kada ya faɗi, amma abin ya ci tura, kasancewar yana da santsi, sai ya silale ya yi ƙasa. Yayin da idanuwan Suhail ya dira a kan wani lallausan gashi dogo baƙi wuluk, ya sake mutsutsuke idanuwansa yana kallo. Gashi ne dai, Suhaib, ba ƙarya idanuwanka suke nuna maka ba. Ta langwaɓe gashinta ta cafke, bai san iyakarsa ba, amma ko ba a faɗa masa ba, ya san zai taɓo gadon bayanta. Gashin kanta ba shi da alaƙa da na baƙar fata, daga gani wannan tsatson jajaye ce. Suhaib ya faɗa a ransa, dole Iman ta haɗa jini da farar fata ko uwa ko uba. Amma bari mu saba, zan bincike ta a hankali. Ko da ta miƙe tsaye ta ɗauki kayan da ta wanke, tana miƙawa kicin. Sai Suhaib ya bi ƙira da dirin jikinta da kallo. Wai Allah ya yi halittarsa. An ce mutum tara yake bai cika 10 ba. Ko ta ina aka ragu wannan kuma? Mai madaidaicin tsawo ce, ta fi ƙiba daga ƙugu, daga sama siririya ce. Ƙafarta abar kallo ce saboda an yi mata shape mai kyau wanda shi ya taimaka wajen ƙara dirin jikinta. T-shirt ɗin da ke jikinta ba ta da kauri, don haka ta sake fito da cikar ƙirjinta. Ya ja dogon numfashi ya shafa ƙirjinsa, ya faɗa a bayyane, Allah ka bani wacce nake gani yanzu, ka sa ta so ni kamar yadda nake son ta. Bayan ta gama kwashe kayan wanke-wanken, sai ta zo ta wanke baƙin da ke hannunta da ruwa mai kyau da omo. Sannan ta ɗauki ɗankwalinta da ke ƙasa a cikin ruwa ta kaɗe, ta ɗaura kanta, ta ɗauko tsintsiya da ruwa da omo ta fara wanke wajen. Ya ji zuciyarsa ta hau dukan uku-uku, saboda ya sake sarƙewa da son abin da ba lallai ba ne ya samu, sai ya shiga tausayin kansa, kamar ya rushe da kuka. Ya sa hannayensa biyu a aljihu, ya jingina goshinsa a jikin bango, ya rintsa idanuwansa yana zulumi da takaicin ta yaya ma zai saba da Iman balle ya samu soyayyarta. Yarinyar da ko haɗa ido sau ɗaya bata yarda su yi ba, zaman minti 3 bata yarda su yi ba, magana jimla 5 ba su taɓa yi ba. To ta yaya zai yi? Yana tambayar zuciyarsa yana tambayar kansa. Motsi ya ji a bayansa, ya juyo da sauri, sai ya ga Iman ce ɗauke da tsintsiya a hannunta, ɗayan hannun kuma ɗauke da abin kwashe shara da ƙanzo a ciki. Ta zo za ta zuba a buhun zuba sharar da ke ajiye a zauren. Saboda tsananin firgita, Iman ta zubar da abubuwan da ke hannunta. Ya sake zare waɗannan manyan idanuwan nasa ya kalle ta, sai ta ji wani abu yar a cikin jikinta. Ta ji kamar an tsinkare ta, hankalinta ya tashi. Yau wanda take tsananin kunya da jin nauyinsa ya ganta a haka? Ta fisgo ɗankwalin kanta tana so ta rufe jikinta, sai ta ji ta kwance gashin kanta ya zubo a fuskarta da bayanta. Ta fara ja da baya. Yana kallonta ya durƙusa a hankali, ya ɗauki tsintsiyar da abin kwasar sharar, ya fara tattara ƙanzon da ta zubar a gabansa. Sai gabanta ya faɗi, tana gudun ko ta yi laifi, ta zubar da ƙanzo yana kwashewa. Ta hau in'ina ta ce, "I am sorry." Ya sakar mata wani lallausan murmushi, ya girgiza kai ya ce, "Ba mishkila, tafi kawai." Abin da ya ba shi mamaki, sai ya ga ta yi masa murmushi ta duƙa ta ce, "Thank you." Ta sunkuyar da kai ƙasa, ta juya ta fita. Ya ajiye tsintsiyar da abin kwasar shara. Ya zo ya jingina a jikin ƙofa yana kallon gashin nan nata har sai da ta shige ɗaki. Sannan ya dawo ya kwashe ƙanzon da ya zube ya shiga ɗakinsa. Ya kwanta tamkar ba shi da sauran lakka a jikinsa.
Babu abin da yake hangowa a idanuwansa da zuciyarsa sai Iman. Tun daga wannan rana Iman ta sake ƙara jin kunyar Suhaib, sai ƙara gudunsa take. Haɗuwa ta yi musu wuya, sai wasan 'yar ɓuya. In dai ba ƙure musu ta yi ba, ba ta yarda ta tsaya su gaisa ba. Abin yana damun Suhaib, babu yadda zai yi, ya hana ta wannan halin. Kuma duk gidan shi kaɗai take yi wa haka. Duk sauran ta saki jiki da su, rai-rai yake jiyo hirarta, amma a gabansa sai ta yi shiru. A hankali sai ta zame ta gudu ɗaki. Shi kuwa a zuciyarsa ya saba da ita, don tunaninta da sonta ya zame masa abokinsa na yau da kullum. Tana zuciyarsa, ko da yaushe yana tunaninta. Son kuma ƙaruwa yake yi. A yau da yamma, Najib ne ya dira a garin Dukku daga Kano. Ya iske Suhaib a ɗakinsa, yana zaune kan katifarsa, ya jingina a jikin filon da ya jingina a jikin bango. Tunanin Iman ne yake damunsa, ya saƙa wannan ya cire wannan. Sallamar Najib ce ta katse masa tunani, ya amsa a sanyaye, yayin da hankalinsa gaba ɗaya ya tattara ga kallon mai shigowa. Kasancewar yamma ta yi, ga shi babu wuta, ɗakin ya fara duhu. Suhaib bai gane fuskar mai shigowa ba, duk da ya so ya ɗauki muryar, amma yana kokwanto. Anya kuwa Najib ne zai zo da yammar nan? Kuma a yadda suka yi da Najib, ba zai zo yau ba. Ya ce zai je Bauchi ya dawo tukunna. Najib ya ƙaraso kan katifar da Suhaib ke zaune, ya kama masa hannu suka gaisa, sannan Suhaib ya gane ko wane ne. Cikin mamaki Suhaib ya ce, "Malam Najib, kai ne? Ka san kuwa ban gane ka ba? Gaskiya mutumin nan ka yi min zuwan bazata." Najib ya yi dariya ya samu waje ya zauna a kusa da Suhaib ya ce, "Haba dai, ba dai tun shigowata ba ka gane ni ba. Na ɗauka za ka gane muryar." Suhaib ya ce, "Na so in ɗau muryar, sai na ce kai ba kai ba ne. Yaushe ka dawo daga Bauchi? Ko dai 'yar Bauchin za a samo mana ne? Ka cika yawan zuwa Bauchi." Su duka suka tuntsire da dariya. Najib ya ce, "Kai wallahi ka cika ruɗu. Ba na gaya maka bikin Aliyu Bauchi ba? Ka san ni ai sai Samira Tukur. Bayan har yanzu yarinyar nan gara ni take ban samu shiga ba. Ina ni ina jajibo wata kuma. Samira ta cika yanga da yawa." Suhaib ya faɗa yayin da yake taɓe baki. Najib kwashewa da dariya ya yi ya ce, "To meye kake taɓe baki?" Suhaib ya ce, "Ai haka take idan za ta yi magana a wani taɓe baki a yatsuna fuska kafin ta gaishe da mutum. Shi ya sa ban cika raka ka ba wajenta. Yanzu a level nawa take ne?" Najib ya ce, "Level 2 ta shiga, tana microbiology a nan BUK." Najib ya gyara zama ya ce, "Daman labari na kawo maka da ɗumi-ɗumi. Da sai gobe zan zo, na ga kai gara in zo yau in fesa maka wannan abin farin cikin. Ka san kamar a kan ƙaya nake, Allah-Allah nake su tura mu bautar ƙasar nan, mu je mu yi mu dawo mu samu aiki mu ma a dama da mu a gwamnati. Babana yana da abokai ta ɓangaren gwamnatin nan. Last week ma ya kira ni falonsa, ya dube ni ya ce, 'Wai kai da ɗan uwanka Suhaib yaushe za ku je bautar ƙasa ku fara aiki? Har na yi wa abokaina maganar ku fa. Na ce mun kusa tafiya Baba." Suhaib ya harare shi ya ce, "Kai mayen kuɗi ne wallahi, ba za ka iya aikin banki ba. Ni har yanzu ba ka faɗa min labarin da ka kawo min da ɗumi-ɗuminsa ba." Najib ya ce, "Ina dawowa daga Bauchi na shiga school, na tarar an kafa sunayenmu kowa da garin da zai je bautar ƙasa." Suhaib ya zabura ya dafa ƙirji, ya ce, "Ka ga nawa?" Najib ya ce, "Ba dole ba, ai kafin in tsaya in duba nawa naka na fara dubawa. An tura ni Kaduna, kai kuma Ogun." Suhaib ya daka tsalle ya miƙe tsaye ya ce, "Ba zai yiwu ba. Don me za a tura ni ƙasar Inyamurai? Ai na faɗa wa Baba, in dai kudu ne, ba inda za ni. Don haka ka yi shiru kar ma ka bari su Baba su sani, don ba zan je ba."
Najib ya miƙe ya nufi ƙofar fita yana cewa, "Kai wallahi ɗan yawa ne, bari in faɗa wa baban da kaina, dole ma ka je." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.